Mu a gunmu duk wanda ya je wannan ta'aziyya, ya yi wannan jaje saboda rasuwar Rasul Jarima, a gunmu munafiki ne. Ko ba Ahlus sunna ba ne.
Ɗan bid'a ya mutu, wanda ya batar da mutane, ya ɗaura mutane akan salatul fati, ya batar da hadisan annabi, ya ɗaura maganganun Shehu Tijjani, ya batar da maganganun sahabbai, ya ɗaura maganganun Shehu Inyasi, ya mutu kuma kai dan munafurci ka fito ka zo kana rubuta inna lillahi ma akhadha wa lahu ma da, kai munafiki ne. Prof, kai munafiki ne prof. Wallahi munafiki ne kai.
Makwabci dan Shi'a ko a ma'aikata ko a kasuwa, in an masa mutuwa ya halatta kai masa ta'aziyya. In kana da yaƙinin cewa wanda mutum kafiri ne, to ba za ka ce Allah ya ji kansa ba. Amma dai yana wata bid'a, wani ya halatta ne ma dan bid'a gafara dan ba kafiri ba ne.
Ya rasu an ce Allah wai shi gina mutu ya zama dan bid'a. Wai an ce wai munafikan ahli sunna. Mahaukata ke wannan abin. Duk wanda kuka je ya ce ma wani ahli sunna munafiki, ko ya ce mai dan bid'a, ko ya ce mai ai malaman duniya, ko ya ce ai an yi kaza, to shi wannan din ko dai jahili ne ko kuma kawai dan iskan gari ne mahaukaci bai san me yake yi ba.
Baya ga mutuwar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, lamari na ta ƙara zafafa musamman tsakanin wasu daga cikin matasan malaman Ahlus Sunna akan halacci ko haramcin yi wa malaman bid'a ta'aziyya ko kuma nema musu gafara a gurin Allah a yayin da Allah ya karɓi rayuwarsu.
Akwai wasu ‘yan na neman suna ta irboci, Allah ya karɓi ransa, ya yi abubuwa ba daidai ba, ya hankura. In kana da ilimi ka warware shi da ilimi, amma ka kafirta shi. Ina da ‘ya'ya, ina da mabiya, ina da komai, ina da jikoki, ka zaga ka kafirta shi da sunan da'awa, ka san kare kake yi. A jina Allah bai ba da wannan daman ba. Baka da dalili ranar tashin kiyama ka kare kanka cewa wani abin ka ke na da'awa ne. Munafiki, shugaban munafikai, ba irin azaban da bai ma manzo Allah ba birnin Madina. Manzo Allah yana wuce da jakinsa ya ce alaika anni, je kakan jakinka wari ke yi. Babban munafiki ake ga shugaban talikai. Amma shugaban talikai da ya samu mabiyansa ya ce ba ku ga abin da baban wane yin ba, bai make sunansa ba, shi da ya karrama sunansa. Da ya mutu, banzan ya je ya ciro shi a cikin kabur, ya sa a cikin cinyarsa mai albarka, ya yi masa addu'a, ya tofa masa yawo don Allah ya yafe masa. Shi wannan munafiki ce la in raja'na ila Madinati, ya ce mu tafiya muka yi amma mun dawo zan fito da wulakantattu a Madina. Ina nufi manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yi ankura, ya tosaya masa. Allah ne ya ce to daga yau kar ka sake. E yara, in dai ta rubuci wani abu ba mija za ku fara ba. Ku fada duk duniya mutum da yake da 'ya'ya, ina da jikoki, ina da mutane, ina da mabiya, ina da almajiri, ka zo kana kafirta shi kana zagin sa da sunan da'awa. Ya zafince ka? Ta wace hanya zafince ka? Me kake so ka yi ne? Ina rahama? Ina abin da Allah ce da manzo Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace kadai yayin balaga sun ce kasu musufa ala sifa, in ba rahama ba ba ake ka ba. To yara ba kowane wazi ake yi ana babato ku ringa ji. Kuma akwai wasu yan wanda su ko Tijaniya ko kasuna ganin dan izara kamar dan wuta ne, ko gaisuwa ba yi. Ba ƙungiya cika addini jama'a. Mu fahimci juna, mu so juna, mu tausaya ma juna, shi na addinin fa. Ku gane wannan daga yanzu. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Mu a gunmu duk wanda ya je wannan ta'aziyya, ya yi wannan jaje saboda rasuwar Rasul Jarima, a gunmu munafiki ne. Ko ba Ahlus sunna ba ne. Ba Ahlus sunna ba ne. Komin karatunsa, komin iliminsa, komin matsayinsa, amma tuntuni ya mutu.
Idan ka ga mutum ya fito a platform ɗinsa ya yi rubutu ɗan bid'a ya mutu, wanda ya ɓatar da mutane, ya ɗaura mutane akan salatul fati, ya ɓatar da hadisan annabi, ya ɗaura maganganun Shehu Tijjani, ya ɓatar da maganganun sahabbai, ya ɗaura maganganun Shehu Inyasi, ya mutu kuma kai dan munafurci ka fito ka zo kana rubuta inna lillahi ma akhadha wa lahu ma da, kai munafiki ne. Prof, kai munafiki ne prof. Wallahi munafiki ne kai. Ba addinin Allah da musulunci da sunna na gaskiya kake yi ba, addini siyasa kake yi.
Kuma duk abin da kake so da ikon Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku bayan Allah, bayanin da zan yi a taƙaice yana da alaka da wato halin da ake ciki na irin surutai da muke ta ganin ana ta yi, wasu a mambari na Juma'a, wasu a mambarori na wato ainihin wa'azuzzuka nasu, wasu a mambari na wato ainihin abubuwa karatu. Wai mutum wai wato abin yana ban mamaki na yanayin yadda wasu da yawa sai ga mutum ya zo ya ta ihu ya ta surutan banza har ya gama, ba aya babu hadisi, kawai sai labari zai ta kawo maka. Abin mamaki game da abin da ya shafi ta'aziyya da wato ainihin wasu daga cikin malaman na sunna suka tura zuwa ga wato ainihin wannan makusantan Shehu Dahiru Bauchi da Allah ta'ala ya marasuwa. So abin mamaki zai baka mamaki kaga mutum wai da sunan malami ko ɗalibi na ilimi ya hau kan mambari na Juma'a, amma yana munafuntarwa da zagi da tsinuwa da sauran bayanai na shirme wato ainihin akan wai wa'inda suka yi ta'aziyya zuwa ga wato ainihin wa'innan mutane da aka yi ma wannan rasuwa din. Kuma duk ya gama har ya gama ba aya babu hadisi, haka zai yi wannan surutan nashi ya sauka, amma kuma haka yana ce wasu munafukai har yana fidda wasu daga sunna. Abin mamaki ka kalli wannan tsohon ko kunya bai ji, wai zo yana cewa duk wanda ya wannan ba Ahlus sunna ba ne kadai wai saboda kayi ta'aziyya akan rasuwar wato ainihin Shehu Dahiru Bauchi. Wannan abin wai da Allah mai ke damun al'ummar mu ne ni kam, ya subhanallah. Wato abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine ta'aziyya ga dan bid'a ko ma ka ce ga kafiri ma misali. Sannan abu na biyu shine wato ainihin addu'a ta abana ta Allah ya ji kai ko kuma wato ainihin Allah ya gafarta ma wanda ya mutu cikin su. So ita farko ta'aziyya da ya ku bayan Allah, akwai buƙata a gane iya atatar wannan abin shine a ce wato ainihin matsala ce khilafiyya bainal ulama. Wato matsala ce khilafiyya, akwai khilafun bainal ulama, saɓani ne tsakanin malamai. Wasu sun halatta, wasu kuma suna ganin wato ainihin haramun ne. So amma wa'inda suka halatta din suna ganin ga aya qarara Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul mumtahana, la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, Allah ce an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku ba game da kafiran nan waɗanda ba su yaƙe ku a addini ba, ba su kore ku suka fitar da ku daga gidajen ku ba. Allah ya ce Allah bai hana ku ku kyautata musu kuma ku yi musu adalci ba. Wannan fa kafirai Allah ya ce Allah bai hana mu kyautata musu ba, bai hana mu wato ainihin yi musu adalci ba. To menene idan mun yi amfani da kalmomi na yin ta'aziyya ga wato ainihin wanda suke ma asali suna ansa su don musulmai? Shi fa ɗan ɗariƙa musamman wanda yake mu'ayyani, in dai mutum da ilimi yake karatu bai fa isa ya ayyana wani ɗan ɗariƙa ya ce kafiri ba ne ba. Amma wannan ba zai hana mu faɗi laifuffukan su mu ce wato ainihin laifukan su kafirci ba ne ba. Amma ka ayyana ɗan ɗariƙa ka ce mai kafiri, ina ka samu wannan? Shi ayyana mutum ayyanan ne ba kai saka kafirta shi ba, amma laifin su za mu iya ɗauko abubuwa da suke mu ce wannan abin kafirci ne. Abin kuma in mutum ya aikata wannan can tsakanin shi da Allah ne. Kenan ya ku bayin Allah akwai buƙatar wato ainihin mu dawo cikin hayyacin mu, dawo mu rinka karatu. Yanzu Allah ya ce Allah bai hana mu an tabarruhum mu kyautata musu, kafirai ma Allah ya ce za mu iya kyautata musu. Me kyautata? Yana daga cikin kyautata hatta irin wa'innan wato masifa ta same su, ya zamanto zaka ɗan yi amfani da kalmomin da zaka nuna musu wato ainihin ka haƙurtar da su akan halin da suke ciki. Iya ta'aziyya fa abin da take nufi kenan shine ka haƙurtar da mutum a bisa wato ainihin halin da ya shiga na wato ainihin jarrabawa da ya shiga. To dole ko ka ƙi ko ka so ka san cewa ta'aziyya tana daga cikin wato ainihin faɗar Allah da ya ce an tabarruhum, kyautatawa da Allah ya ce a yi musu, wata kusa zai kuma a yi musu adalci. A ashe ya ku bayan Allah, ba Allah ta'ala ya faɗa cewa wa qulu lin-nasi husna a cikin suratul baqara, wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Sai Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi ma mutane zance mai kyau. Wannan linnasi aka ce ba lil muslimina ko lil mu'minina ba, a duka mutane aka ce idan za ka yi musu magana to ka faɗi musu magana wadda take mai kyau. Haka Allah ta'ala ya faɗa a cikin wato ainihin bana in ban manta ba a cikin suratul Isra, Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hi ahsan. Annabi faɗa ba bayina in sun tashi faɗar magana su faɗi magana wadda take ita ce mafi kyau. Yaqulu allati hi ahsan, Allah ya ce mu faɗi magana wadda take ita ce mafi kyau. To ya Allah yana cewa mu rinka faɗar magana mafi kyau, can an ce wa qulu lin nasi husna, can kuma an ce qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Faɗa ma bayina in sun tashi faɗar magana su faɗi magana wadda take ita ce mafi kyau. To kai dan menene zaka zo ka haramta mana Faɗar magana wato anin mai kyau na daga ciki shine ta'aziyya. Ashe ita wannan ta'aziyyar ma da ake ta magana an yi musu ta'aziyya, an yi ma yan bid'a ta'aziyya, ba haka kafirai ma aka yi ma ba, a yan bid'a ne aka yi ma ta'aziyya. Ashe ita wannan ta'aziyyar ba ma za ta iya shiga cikin ka kalli hadisi ingantacce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah a aikace ku kalli abin da yi. Me bambancin ta'aziyya da iyadatul marid? Me bambancin ta'aziyya da gaida mara lafiya? Ashe manzan Allah bai rinka zuwa gaida marasa lafiyan Yahudawa ba? Idan manzan Allah zai gaida marasa lafiyan Yahudawa, to me kake tsammani game da wato anin wanda shi a'a musulmi ne na ansa sunan musulunci, yana kallon wato anin gaba sai na sallah, sai dai kuma dan bid'a ne? Hadithin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, hadithi da yake cikin Sahih Bukhari, cewa akwai kana gulamun yahudiyyun, akwai wani yaro ba Yahude ya kasance ya khadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana manzo Allah hidima, ba Yahude ne yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Ana nan famari da sai yaron ne ya fara rashin lafiya, nan take manzo Allah ya kwashi sahabbai suka je gaida shi. La ilaha illallah. Annabi ya kwashi sahabbai suka je gaida wato ba Yahude, yaro ba Yahude, annabi ya je gaida shi. Da ya je ya tsaya ya zauna ya gaida shi, a cikin gaisuwar sai manzo Allah ya ce masa aslim, kai yaro ka musulunta. Sai yaron nan ya daga kai sai ya kalli baban shi yana a gefe, sai nuna irin kamar yana jin shakkar baban shi, kamar yana jin wato anin tsoron baban shi. Annabi ya ce masa ka musulunta. Nan take wannan yaro ya ƙara kallon baban shi, nan take sai baban shi ya ce ati Abul Qasim, ya ce kai yaro yi ma Abul Qasim ba abada biyayya, kai Annabi Muhammadu biyayya. Nan take yaro ya musulunta kuma ya mutu. Sai ga manzo Allah ya fito daga gidan wannan bayahude yana fara'a, yana murmushi, yana dariya, yana fara'a cike da fuskar shi, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ta sanadiyya ta yanzu amatar da shi, ya tsamar da shi daga wuta. Yanzu ya kuba Allah, manzo Allah zai kwashi tawaga ta sahabbai su je gaida wato anin bayahude. Sai yanzu kawai dan an zo an yi ta'aziyya ko an tashi an taka an je gidan wato an Dahiru Bauchi an yi ta'aziyya, yanzu sai wannan ya zama bala'i, ya zama matsala, ko kuma an yi rubutu an tura. Mutumin nan mutum ne fa, kuma Allah cewa ya qulu lin nas, yace kafirai ma an ce an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Ga kafiri ta an ce faqula lahu qawlan layyina, a faɗi mai Fir'auna da wato ainihin Haman, a faɗi musu zance mafi kyau, zance mai kyau, abin zance mai taushi, kamar yadda ya faɗa a cikin wato ainihin suratul Taha. So duk wannan sai wani kawai ya zo ya ce maka wai haramun ne yin ta'aziyya wato ainihin ga dan bid'a. Ina ya samu wannan karata? Yanzu mu wayannan ayoyin da muka jawo da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah abin da muke so yanzu kawo abin da kawo wata aya ko wani hadisi da ya wato ainihin toshe wannan ko kuma wato ainihin ya goge wannan wato ainihin bayanin namu. Sannan mas'ala ta wato ainihin yin addu'a ta jin kai ga dan bid'a, shi ma wannan akwai abin ban mamaki ka ga malami wai mutum da sunna, abin da ya mamaki akwai wani shi ma matashi da na ga ya hito yana ta ihu, yana ta abin nan, wai yana shi yana magana zuwa ga izala wani ne kaza kaza, wai ga mutumin nan abin da ya gaya ma abin nan babanku Malam Abubakar Gumi. So ban gane Malam Abubakar Gumi annabi ne? Kaddara mutumin nan ya zagi Malam Abubakar Gumi, ya zagi shugaba Balalo, ya zagi Dr. Jalo, ya zagi Malam Kabir Gumi, ya zagi Malam Yaqub Musa, duk malamin mu ya zage, ya zagi su Dr. Sani, ya zagi su Dr. Birnin Kudu, duk kaddara ya zage kowane malami, ya zagi su Malam Jafar, su Malam Albani, su Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da sauran malaman mu na sunna. To duka su annabawa ne? Annabi ba a zage shi ba? Su wancan Yahudawan ba Allah suke zagi ba, amma kuma annabi zai tashi je gaida su. Idan ba Yahudi ya zagi annabi amma annabi kuma ya je ya zagi Allah ma, amma annabi ya je gaida shi bai da lafiya, to fa ma baluka, me kake tsammani game da wato anin dan bid'a wanda shi yana ansa sunan musulunci? Mutane me ke samu mu ne, wai da wani yare kuke magana ne? Yan bid'a malamai sun halatta at-tarahum ala ahli al-bid'a, cewa Allah ya ji dan bid'a, malamai da yawa sun halatta. Iya shi ma wannan ata ta shiga ce saɓani na malamai, amma kuma abin da yafi shine halacci. Ya halatta a nema dan bid'a gafara, musamman dan bid'an da ba tsaida masa da wato ainihin hujja ba. Me matsala idan an mai addu'a? Jama'a, yin addu'a ga dan bid'a, ga duk wanda ya sani a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta ma dan bid'a, wannan ba haramu ba ne ba a musulunci, ba haramta ba. Iya ata ta na san wani zai iya surutu ya ce malam su sufayi da ake magana ko yan bid'a daban, yan ɗariƙu daban, wa ya gaya ma daban daban ne? Ka je ka bincika ka ga malamai namu mu'asirai Wa'inda sun san me ake ce ma ɗariƙa, sun san me ake ce biɗa, su suka ayyana ɗariƙa a matsayin cewa ƙungiya ce ta biɗa. Sannan kuma a ciki sun san Salatul Fatih da ake cewa ai saboda ita, ai duk wanda ya rasa Salatul Fati kafiri ne kaza, ko mu mun yarda da wannan. Amma ka ayyana wani shine matsalar. Duk sun san da wannan, amma tare da haka malaman da suka ayyana Tijjaniya a matsayin abin nan hanya ta biɗa, sannan kuma suka ayyana cewa akwai Salatul Fati da sauran wato shirme da kafirci da ke cikin wato ainihin ɗariƙa, su malaman nan dai kuma su ne suka halatta wato ainihin roƙa ma ɗan biɗa gafara. To ya za ka yi? Ya za ka yi? Su ne suka ce ya halatta. Kusan duk malamai na mu'asirai, fara tun daga Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymin, Sheikh Albani, wa'annan da suna a'immatul huda fi asrina. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa abin da in sa'alta an a'immatul huda fi asrina sa'umbika bit tadrij lastu mushattimu bazun Uthaymin wa Nasiru sunna kullihim ala nahji sahabati yafhamu, ko kulluhum ala nahji sahabati yafhamu. To yanzu duka wa'annan manyan malaman wa'inda su ne a'immatul huda fi asrina gaba ɗaya sun halatta nema dan biɗa abin dan biɗa ka ce Allah ya ji shi, Allah ya gafarta mai, nema masa gafara, sun halatta. So kai kuma sai ka ce ya, sai ka ce ya iya atata ni akwai wani zance ma na wasu daga cikin malamai da su ma suka yi, suka ce a'a, shi wato an nema ma dan biɗa gafara wato ala nau'aini. Suka ce duk dan bid'an da kai ba kai kana ganin cewa biɗa shi mukaffira ce, ya zama kafiri kai tsaye, arne ne abin karara, to wannan ba za ka nema masa gafara ba, wannan kai kenan. Haka kuma duk wani dan biɗan da kai kake ganin kai a iya fahimta ka wannan dan biɗa ne ba kafiri ba, to za ka roƙa masa gafara, za ka roƙa masa rahamar Allah ta'ala. Ashe wannan zancen in ma dole za ka saba, ina ga wannan zancen shi ya kamata ka ɗauka. Ya danganta da fahimta ta ko ya danganta da fahimtar ka. Me fahimtar ka game da wani? Idan fahimtar ka game da dan biɗa wani shine kafiri ne, to ba za ka nema masa gafara ba inda ya mutu. Amma idan fahimtar ka game da shi har yanzu yana nan a cikin da'irar musulmai a dunkule, za ka nema masa gafara. So kuma wannan shine ma in ma ba za ka ɗauki wancan ba, halaccin nema ma 'yan biɗa gafara a dunkule, to sai ka ɗauki wannan a rarrabe. Me yasa? Saboda kowa ya sani cewa dai matsala ta takfir, matsala ta kafirta, matsala ce mai haɗarin gaske. Kuma ka'ida mu ahlus sunna, wala nakfiru wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bi dhanbin ma lam yastahillu. Mu ba mu kafirta wani ahlul abana daga cikin ahlul abana qibla musulmi, haka nan mu kafirta shi, musamman ma takfirul muayyan. Ku je ku ɗauki dawabitu takfir, je ku ɗauki littafi ku gani abana ta abana littafin Allama Nasiruddin Albani takfir, wato abana zahiratu takfir ko mas'alatu takfir. Akwai littafai da aka yi akan wato ainihin takfir, kafirtawa. Ka ayyanan na mutum ka ayyana shi kafirta shi, bala'i ne, masifa ne, wai saka abinda mutane suka kasa ganowa kenan saboda rudewa. Za ka iya faɗin laifi a dunkule ka ce kafirci ne, amma ayyana wani ka ce wannan mutumin kafiri ne, so shine abu wanda yake wato ani mai haɗari ƙwarai da gaske. Ba za ka kafirta shi ba hatta tajtami'a kullu shuruti wal mawani'u tantafi, sai ya zama to dukkanin sharuɗa sun cika, sannan kuma dukkanin mawani'u takfir su ma babu su, dawabitu takfir sun cika, sannan zaka iya kafirta wani ayyana ne musamman muayyani. Kenan sai ka ɗauki maganar wancan malaman sai ka ɗora ta akan cewa kenan duk wanda ya je ya san cewa wancan ɗan bid'an abin da yake akai kafirci ne, ka je ka tsaida masa da hujja, kai masa duk, ka yi masa izalatu shubha, duk wata shubha ka riga ka kautar mai da ita. To amma tare da haka kuma yayi israri ya toge akan wannan kafirci, abin wannan kafircin, to kaga yanzu kai a wajen ka kafiri ne, amma a wajen sauran mutanen da ba su tsaida masa da hujja nan ba zai zama kafiri ba. Wannan fa inda ilimi ake magana, masu magana da ilimi abin da za su faɗi maka kenan. Amma sauran yan hauragiya, sauran yan inna rududu wanda zai zo ya cika maka yi sama da minti 10 kaza, ba aya ba hadisi ba magana malamai, hauka kawai ya zo ya ta ihu, wai shi ga abin da yake magana, wa ya zage abin ya zage Malam Abubakar Gumi, ai ya zage sunna, ai ya zage mu, ya to dan ya zage mu shine me? Dan ya zage izala sai me? Dan ya zage ahlus sunna sai me? Annabi an zage shi, Allah ma qad qila fillahi aqwalun mudablajatun tutla, Allah ma an zage shi. Hadithul qudsi Allah da kanshi ya ce ba na ya zage ni, shatamani abdi. To ta Allah ma an zage shi, ballantana kuma wato ani wani wai ka ce ai ba da atifa ake hukunci ba ya ku ba Allah. Idan duk yan ɗariƙan nan gaba ɗaya za su zage mutum daga sama har tsakiya har ƙasa, so mu za mu kalli menene tsari na ilimi, menene tsari na musulunci, shine abin da za mu kalla, ba wani shirme na abin irin naku ba. So saboda haka jama'a wannan a kiyaye, duk wanda ka ji yanzu yana ihu akan wai ayi ga abin malamai Dr. Jalo, shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, Abin Malam Kabir Gombe, Malam Yakub Musa, Malam Pantami, Malam wane ne, Malam Daurawa, da dai sauran malamai na sunna da ake ta magana cewa sun yi ta'aziyya ga wato ainihin abin mutane game da rasuwar Dahiru Bauchi, Shehu Dahiru Bauchi. So idan ka ji mutum yana ihu yana hauka bayan jahili ne, to ina tabbatar maka mahaukaci ne. Akwai alamun hauka a tare da shi, dan ko hankali yasa zai kalli cewa akwai abubuwan da ni yanzu kamar ni ba zan iya yin addu'a Allah ji Dahiru Bauchi ba, Allah ya sani ban iya yi. To amma me? Saboda ina kyamar abin. To amma kuma wannan bai isa kuma ya haramta shi ba, tunda dai har malamai na musulunci sun tabbatar da halaccin shi, to ni asuwa waye ne da zan zo in ce haramun ne? Waye ne? Abin da al'umma suka kasa ganowa kenan. Amma kaga wani dan kuci ba mun yaro ko wani dan kuci ba mun ɗalibi sai ihu yake na hauka kawai, zallan labari da surutun banza da tashanci irin na yan tasha shi yake kawo. Shi yasa wallahi da dokar wa'azi aka samu sai abin da sai mun fi jin daɗi. Wallahi ya kamata a sa dokar wa'azi, kowa a zo a auna shi. Duk mutum da aka yana da matsala ta ilimi, duk wanda aka yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, wallahi hana su yin wa'azi, dan su ke lalata mana tarbiyyar matasa. Yasa ga ahli sunna da yawa ba su da tarbiyya. Wallahi ahli sunna suna samun rashin tarbiyya ne daga irin wa'annan yan kuci kubamun da ba malamai ba, su rinka dora su akan fauda, su rinka dora su akan hayaniya da hauka kawai. Shi yasa duk suka zama abin da suka zama su. Saboda haka duk wani sakarai da kaji yana wai wasu suna cewa munafukai ne, suna munafuntarwa, wasu suna bid'antarwa, la ilaha illallah. Wai har mutum ya zama dan bid'a kawai ya ce Allah ya ji kanwa ne, abu da dan bid'a ya rasu an ce Allah, wai shi gina mutum ya zama dan bid'a, wai an ce wai munafukan ahli sunna. Mahaukata ke wannan abin. Duk wanda kuka yana ya ce ma wani ahli sunna munafiki, ko ya ce mai dan bid'a, ko ya ce mai ai malaman duniya, ko ya ce ai an yi kaza, to shi wannan din ko dai jahili ne ko kuma kawai dan iskan gari ne, mahaukaci bai san me yake yi ba. Wannan mu mas'ala da muka kawo yanzu mas'ala ce ta ilimi. Kai ma idan ka isa zo ka warware abubuwan da muka warware, ayoyin da muka kawo da hadisan da muka kawo, in ka isa zo ka warware, shikenan kai mutane bayani. Mas'ala ce ta ilimi. Saboda haka mu har yanzu muna nan cewa yan bid'a suna nan suna yin abubuwan da suke kafarta su a cikin bid'a su, amma wa'innan abubuwan da suke wa'inda suke kafarta su a cikin bid'a, ya ku bayan Allah, ba shine dalilin da zai sa wato ainihin mu ayyana wani mu ce bai kafiri ba. Shi yasa za ga malamai wanda suka san me suke yi, za ku ga cewa abubuwa da suke kai tsaye, wallahi za ga suna yin abubuwa magana ta ilimi. Yanzu kalli misali Malam Kabir Gombe, sanda ya kawo kasa din da aka bai Shehu Dahiru Bauchi sujjada, ai kun ji bayan ya gama wannan abin sai ya ce duk wanda, kaga yanzu bai kalli Dahiru Bauchi ba ya ce mai kafir ne, sai ya ce duk wanda aka yi mai sujjada bai hana ba, yana ji yana gani bai hana ba, ya zama kafiri inji Allah. Shi ma wanda ya sujjada ya zama kafiri inji Allah. Sai ya kawo dalili, sai ya ce duk wanda, wannan ko dan izala ne, ko dan dariƙa ne, ko dan Kalakato ne, ko dan shi'a ne, namiji ne ko mace ne, bahaushe ne ko balarabe ne ko bayarabe ne ko ba fillace ko ma ba waye. To haka ake magana, ka kafirta aiki da mai yin aikin, ba wai ayyanannen mutum wanda baka tsaida masa da hujja ba, wanda baka gusan masa da shubha ba, wanda sharuɗa da dawabit na kafirta wanda ba su tabbata ba. Wannan jahilai ne su, kuma wannan jahilai bayan da ka iya da su ko ina za a same su. Shi yasa kawai wannan ma'aunin ya ku bayan Allah za ku auna. Duk wanda kuka yana ihu yana hauka yana surutewa an yi ta'aziyya ko kuma an yi addu'a ta Allah ya ji kan wannan wanda ya mutu, kaje yana ta hauka yana ihu, to ka ko rage ka ƙara, ko dai jahili ne ko kuma mahaukaci ne bai san me yake ba. So wannan shine kusan wato ainihin saƙon da zan isar a taƙaice. Abin nan mu ba za mu bari haka nan wasu sakarkaru jahilai, kaga jahili wani yan izala bara mu tuna muku ku ji irin abin da ya gaya ma babanku, yan izala kaza, kaje sakarai kuna magana ta jahilci, wawanci da sakarci da rashin tunani. In za ka yi magana, yi magana ta ilimi. Mu yanzu magana da muka yi ta ilimi muka yi, in ka isa kai ma ka zo ka yi magana ta ilimi. Amma ga jahili, yaro yaro jahili, ko ka ga wani abu da malami wani hada hurhura, amma jahili bai san me yake ba, ya zo yana abu da kafarta mutane ko kuma yana wato ainihin bid'antar da su, har yana cire mutane daga sunna kadai saboda sun yi ta'aziyya. Kai wannan akwai sakarci, akwai jahilci, akwai kuma nau'i na girgidewa kawala da wato ainihin su cewa tunani. Allah ya raba mu ya kare mu daga irin wannan rudewar ta irin wannan rudadin. Allah muke roƙo da ya ji kan musulmai duk inda musulmai masu aqida masu tauhidi suke, Allah ta'ala kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da muke dare muna roƙo Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Allah muke roƙo ya wato ainihin ƙara mana ikhlasi da takawa a cikin zukatanmu. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.